Koyon karatun Hausa tare da Abdullahi Ashwar.
Darasi na 8.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a cikin darasin koyon karatun Hausa, darasi na 8. Kamar da muke gani a nan ne za mu ci gaba daga inda muka tsaya bayan mun yi jimloli, kuma insha Allahu a wannan karo ne za mu karkare a hand out, wato muzakkira ta biyu, sai mun je fitowa ta uku kuma bayan wannan insha Allahu sai a dakace mu. Za mu fara ba tare da ɓata lokaci ba da yarda Allah. Na farko, abin da yake taken wannan darasi shine masu harafi uku, ma'ana gaɓoɓi masu harafi uku, su yaya ake ƙara musu wasula. To mu lura, wasu za mu ga ba kowane wasali, misali wannan ba a ƙara mata wasalin o da u, to saboda babu ma wannan gaba mai wannan a Hausa. To sai da haka idan babu, babu buƙatar mu rubuta. Kamar da muka yi a da, za mu ga mun yi ba, be, bi, bo, bu, amma nan gwa, gwe, gwi, babu wani na gaba bayan shi. To haka suke, wanda muka aka gaba mu saba, to daman babu ne. Yanzu za mu karanta insha Allah. Na ɗaya aka ce gwa, gwe, gwi. Gwa, gwe, gwi. Misalai: gwiwa, gwiwa, igwe, igwe, gwigwi, gwigwi, gwari, gwari, gware, gware, gwadabe, gwadabe. To ga na gaba, aka ce na biyu kwa, kwe, kwi. Kwa, kwe, kwi. Misalai: ikwesi, ikwesi, kwiɓi, kwiɓi, kwano, kwano. Sai na gaba wanda kuma shi da lankwasa ma ya zo, aka ce kwa, ƙwi. Kwa, ƙwi. Misali: ƙwaro, ƙwaro, ƙwara, ƙwara, ƙwaƙwi, ƙwaƙwi, ƙwiƙwi, ƙwiƙwi, ƙwaya, ƙwaya. Na huɗu, sha, she, shi, sho, shu. Sha, she, shi, sho, shu. Misalai: shisha, shisha, sheshe, sheshe, shashewa, shashewa, shila, shila, shela, shela, rushe, rushe, risho, risho, shuka, shuka, shuni, shuni. Tsa, tse, tsi, tso, tsu. Tsa, tse, tsi, tso, tsu. Misalai: tsutsa, tsutsa, tsatso, tsatso, tsotsi, tsotsi, tsere, tsere, tsula, tsula, tsohuwa, tsohuwa, tsura, tsura, tsiya, tsiya. Sai jimloli wanda su ne abin da za mu yi a ƙarshe, kamar yadda muke gani insha Allah yanzu za mu fara karanto su. Aka ce jimloli. Na ɗaya, na yaba wa iyayena bisa ƙoƙari matuƙa. Na yaba wa iyayena bisa ƙoƙari matuƙa. Kamar yadda nake yawan tunatarwa har kullum, idan muna karanta jumloli a riƙa lura da yadda muke rarraba kalmomi, yadda muke sa sarari tsakaninsu domin a fahimci yadda ake hakan. Har wa yau dai a riƙa lura da manuniya da muke motsa ta domin a riƙa fuskantar abin da muke karanta daidai.
Na biyu, malami ya tsani ɗalibi ya ƙi karatu. Malami ya tsani ɗalibi ya ƙi karatu. Na uku, Naja'atu ta ƙware a rera waƙa. Naja'atu ta ƙware a rera waƙa. Na huɗu, wani daƙiƙi baya iya karatu a aji. Wani daƙiƙi baya iya karatu a aji. Na biyar, ba a surutu, ci ko sha a aji. Ana so a nutsu a yi shiru. Ba a surutu, ci ko sha a aji. Ana so a nutsu a yi shiru. Na shida, lokaci na darasi ya yi, kowa ya shiga aji. Lokaci na darasi ya yi, kowa ya shiga aji. Na bakwai, ba ma abota da mara karatu. Ba ma abota da mara karatu. Na takwas, ofishi wani sashe ne da ake abubuwa da dama. Ofishi wani sashe ne da ake abubuwa da dama. Na tara, ya shuka iri, ya dasa dashe, shuka ƙatuwa ta fito. Ya shuka iri, ya dasa dashe, shuka ƙatuwa ta fito. Na 10, Yahaya ya lashe gasa ta tsere da aka yi jiya. Yahaya ya lashe gasa ta tsere da aka yi jiya. Na 11, loma ƙatuwa ta tuwo ta maƙale a wuya, a taimako. Loma ƙatuwa ta tuwo ta maƙale a wuya, a taimako. Na 12, a ci masara da safe, a kora da ruwa na daɗi. A ci masara da safe, a kora da ruwa na daɗi. Na 13, tsokano mana shi mu gudu gida mu ɓuya. Tsokano mana shi mu gudu gida mu ɓuya. To wannan kenan jimlolin namu kenan. A nan muka kawo ƙarshen shirin namu. Alhamdulillahi, sai mun haɗu a fita ta uku. Naku Abdullahi Ashwar. Da fatan kuna ci gaba da bibiya da kallon darussa yadda ya kamata, sannan kuma mutum yana ƙoƙari ya ci gaba da jarraba karanta waɗansu abubuwan da ya riga an rubuta da Hausa, irin waɗanda ya san mun yi a cikin darussan da muke gudanarwa a nan mun yi tare, sannan kuma ya riƙa ƙoƙarin rubuta wasu kalmomin ko da ma bai gansa a nan ba. Hakan zai ƙara mai ƙwarewa kuma ya sa ya saurin iyawa insha Allahu. Allah ya taimaka mana gaba ɗaya, amin. Ma'assalam.
Shirin Ashwar 360 TV ƙarƙashin jagorancin kamfanin Ashwar Media.